Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Imhal ya sake numfasawa ya ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce hakan, ko dai mu yaƙe su ko kuma mu jefa kanmu a cikin tekun nan mu hallaka, shi ne kaɗai gatan da za mu yi wa kanmu. Ya kai abokina, ka yi sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji ce, yau ne za mu yi yaƙi da dukkan ƙarfinmu na jiki da ƙarfin zukatanmu, ko mutuwa muka yi mun bar abin faɗi. Ko kuwa ka zaɓi ka koma cikin Darul Maut a ci gaba da gana maka azaba har ka mutu. Tunda ka san cewa ko kaɗan ba za a yi mana sassauci ba tunda mun kashe Sayyaru. Ko da Zawadu da sauran fursunonin suka ji wannan batu, sai nan take suka ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zukatansu. Lokaci guda su duka suka ɗaga kulakensu sama suka ruga zuwa kan dandazon dakarun suna masu kurma uban ihu. Ai kuwa su ma waɗannan dakaru su 40,000 sai suka zara takubansu suka ruga gare su. Ana haɗuwa aka kacame da azababben yaƙi a ƙofar gidan na Darul Maut. Kaico, hakika idan mutum ya ga mutuwa muraran, to fa sai dai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk da cewar su Imhal 'yan ƙalilan ne a cikin waɗannan dakaru, sai gashi suna ragargaza su don duk inda suka sa gabansu. Sai dai kaga mazaje na zubewa ƙasa a lokacin da jini ke feshi da fantsama, kuma ihun mazaje da karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Ko da aka kusan daƙiƙa 280 ana wannan gumurzu, sai labari ya sauya, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan fa dakarun suka fara samun nasarar saran jikin fursunonin nan, jikinsu na darewa suna ihu, amma saboda naci gami da taurin rai sun ƙi su faɗi ƙasa, a hakan suke ci gaba da yaƙi. Sai dai kaga jikin fursuna ya yi kaca-kaca da sara da suka tamkar ya yi wanka a kogin jini, amma shi ma bai fasa ragargazar maza ba. Wani lokacin ma har faɗuwa ƙasa suke sakamakon jiri da ke ɗibar su, amma sai kaga suna miƙewa tsaye suna ci gaba da yaƙin. Ko da shugaban dakarun ya ga ana ta ragargazar yaransa kuma ya kasa fahimtar ɓangaren da ke samun nasara a tsakanin mutum 22 kacal da kuma mutum 40,000. Sai fusata ainun ya kutsa cikin fursunonin nan da ƙarfin tsiya, cikin tsananin ƙwarewar yaƙi ya rinƙa fillewa fursunonin kawuna suna zubewa ƙasa matattu. Kafin Zawadu da Imhal su ankara da abin da ke faruwa, tuni ya kashe musu mutane 12, ya tsamana cewa saura su 10 kacal. Ko da Imhal ya juyo ya ga gawarwakin jama'ar a ƙas haka, a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ya rine da jinin dakarun da ya kashe, sai ya kwarara uban ihu ya ƙara ƙaimi, yana mai ci gaba da sara da suka cikin tsananin zafin nama mara misaltuwa, sai gashi yana yi wa dakarun mummunar ɓarna. Shi ma Zawadu da ya ga Imhal ya ƙara zage damtse, sai shi ma ya yi koyi da shi, suka haukace suna ta ɗaukar rayuka. Ko da shugaban dakarun Marwatu ya ga haka, sai ya daka tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin kibiya, ya dira a gaban Zawadu ya tare shi, suka ruguntsume da azababben yaƙi. Wohoho, idan tsagoran ƙarfi ya haɗu da ƙwarewa akwai tashin hankali. Kai ko ga ɗan kallo ma cikin firgici da dugunzumar hankali zai iya kallon irin wannan gumurzu. Sai da Marwatu da Zawadu suka shafe daƙiƙu masu yawa suna kai wa juna mugayen hare-hare na sara da suka, ba su sami nasarar komai ba. A wani lokaci kuwa Imhal ya bazar da sama da dakaru 20,000 a ƙas. Ragowar 20,000 ɗin sun razana ainun da shi, sun fara ja da baya, duk da cewar wasunsu ya sassare su, amma saboda naci sun ƙi haƙura, daɗa yi masa ƙawanya suke yi domin su yi masa rubdugu. A ɓangaren Marwatu da Zawadu kuwa, lokacin da suka fafata ainun suka ga babu wata nasara, sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar waɗansu zakaru. Kwanansu na tunanin irin dabarar da zai sauya domin ya sami nasara akan abokin yaƙinsa. Kamar haɗin baki sai suka ɗaga takubbansu sama lokaci guda suka rugo Zuwa kan juna suna kururuwa. Ko da ya rage saura bai fita ku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama suka kai wa juna mummunan hari. Cikin sa'a Marwatu ya soka wa Zawadu takobi a ƙahon zuciyarsa, shi kuwa Zawadu sai ya soka masa a gefen cikinsa, suka rikito ƙasa a matuƙar galabaice, jini na zuba a jikinsu. Zawadu ya baje a ƙas wanwar, ya kasa tashi yana aman jini da karkarwa. Shi kuwa Marwatu sai ya miƙe tsaye ya yage rigar jikinsa ya ɗaura raunin cikin nasa don tsaida zubar jini. Ko da ya dubi Zawadu ya ga yana kakarin mutuwa, kuma ya waiga ya ga shi ma Imhal ya fara gajiya ainun. Tsabar naci ne da tsananin juriyarsa ya sa yake iya ci gaba da yaƙin. Sai ya bushe da dariyar farin ciki ya dubi Zawadu ya ce, "Ai babu yadda za ku yi ku sami nasarar guduwa daga nan har ku tsira da rayuwarku. Shekaru 40 baya haka muke gadin gidan nan, ku duka sai kun zama gawa. Saura Imhal shi kaɗai a tsaye, shi ma kuma yanzun nan zan koma na gama da shi kamar yadda na gama da kai." Jin wannan batu sai hawayen baƙin ciki ya zubo wa Zawadu, ya dubi gawarwakin ‘'yan uwansu fursunonin da ke kwance a ƙas, kawai sai yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali ya bushe da dariya ya dubi Marwatu ya ce, "Tabbas mutuwa zan yi, amma ko ba komai na jagoranci fursunoni mun karya alƙadarin gidan nan na Darul Maut, tunda gashi mun sami nasarar fitowa daga cikinsa alhalin babu fursunan da ya taɓa fitowa. Ko ba komai kai Marwatu zan mutu na barka da tabon yankan takwabina a cikinka." Gama faɗa hakan ke da wuya sai suka ji ƙarar buɗewar ƙofofin kurkukun guda 12 gami da ƙarar gudun sawaye, alamar cewa dakarun da ke cikin gidan sun farga da mutuwar shugabansu Sayyaru, wanda aka bar gawarsa a ɗakin tuhuma, don haka fitowa za su yi waje su kawo wasu Marwatu ɗauki. Ko da Imhal ya jiyo sautin gudun dakarun daga cikin kurkukun, sai zabura ya falfalo da azababben gudu zuwa inda su Marwatu suke, ya buɗe dakarun nasu da ƙarfin tsiya yana saran su da banke su, kai ka ce tamkar bai taɓa gajiya ba ko kuma a sannan ne ma ya fara yaƙin. Kafin Marwatu ya juya ya tari Imhal, tuni Imhal ya dako tsalle a sama ya doki gadon bayansa. Saboda ƙarfin dukan sai da Marwatu ya yi tsalle sama ya bar kan tsibirin gaba ɗaya ya faɗa cikin tekun. Ko daga naka sai ragowar dakarun nasa gaba ɗaya duka suka ruga zuwa ga bakin tekun domin su ceto rayuwar Marwatu. Damar da Imhal ya samu kenan ya sunkuya ya ɗauki Zawadu ya saɓa shi a kafaɗa ya ruga da baya zuwa inda jirgin ruwa yake, ya daka tsalle ya dirka a cikin jirgin ruwan ya warɓar da Zawadu a ciki, sannan ya sa takwabinsa ya sare igiyar da ta ɗaura jirgin, ai kuwa sai igiyar ruwa ta kaɗa jirgin ya yi gaba. A daidai wannan lokaci ne dakarun cikin Darul Maut suka ƙaraso ƙofar gidan a guje su da yawa, kuma a sannan ne aka tsamo Marwatu daga cikin tekun aka dawo da shi kan tsibirin. Ko da Marwatu ya ƙyallara ido ya hango Imhal a can cikin jirgi nesa kaɗan da tsibiri, sai ya kwarara uban ihu ya ce a ruga a ɗebo karnukan gidan. Nan take kuwa aka je aka ɗebo karnukan. Marwatu da karnukan tare da dakarun kimanin mutum 200 suka shiga wani jirgin daban suka bi bayan jirgin Imhal. Lokacin da Imhal ya ga igiyar ruwa ta kaɗa jirgin ya yi gaba, sai ya dawo inda ya warɓar da Zawadu ya iske shi yana ta kakarin mutuwa bai mutu ba. Imhal ya durƙusa dab da shi ya kama hannayensa ya riƙe a lokacin da hawaye ya zubo masa, ya dube shi ya ce, "Haba ya kai abokina, saboda me za ka tafi ka bar ni alhalin ga shi mun sami nasarar guduwa daga kurkukun Darul Maut?" Jin wannan batu sai Zawadu ya yi kakin jini ya tofar, sannan ya dubi Imhal cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai abokina, ina mai farin ciki da ya zamana cewa kai kaɗai ne ka tsira da rayuwarka daga cikinmu, ba don komai ba sai don na san cewa ka sami damar da za ka cika alƙawarin da ke tsakaninmu. Duk ranar da ka riski matata Suhaila, ka ba ta labarin irin rayuwar da muka yi a cikin kurkukun Darul Maut da yadda ka zama babban abokina kuma masoyina, alhalin da farko mun kasance maƙiyan juna. Ka sanar da ita yadda aka yi muka sami nasarar guduwa daga wannan masifaffen kurkuku kawo izuwa sa'ad da ajalina ya riske ni. Ya kai Imhal, idan ka yi mini haka ka gama yi mini komai. Saboda ko ba komai matata ta san cewa na mutu a filin daga matsayin gwarzon jarumi.
Ka sani cewa ba wani laifi na yi ba aka kawo ni kurkukun Darul Maut, face kawai na hana dakarun Sarki Gulzalu zalunci a wata rana sa'ad da suka shigo cikin gari suka kashe wani attajiri, suka kwashe dukiyar gidansa kaf. Suna shirin kashe iyalansa ne na afka musu na ragargaje su suka gudu. Nan take na taimaki iyalan attajirin, na kai su tashar jirgin ruwa, suka hau jirgi suka bar garin gaba ɗaya. Tun daga wannan rana Sarki Gurzalu ya rinƙa farautata ina ɓuya har zuwa ranar da tsautsayi ya sa aka zo aka kama ni a ranar da na auri Suhaila. Kuda Zawadu ya zo nan a zancensa sai ya yi wa Imhal murmushin ƙarshe, sannan idanunsa suka kafe gaba ɗaya, jikinsa ya sandare ya zama gawa. Ko daga haka sai Imhal ya kwanta a kan gawar Zawadu ya rungume ta, yana mai daɗa fashewa da matsanancin kukan baƙin ciki kamar ba zai taɓa dainawa ba. Sai da Imhal ya yi kuka har ya gaji, barci ya ɗauke shi bai sani ba. A lokacin da igiyar ruwa ta ci gaba da kaɗa jirgin a cikin teku, ya yi ta tafiya ba sassauci. Al'amarin su Marwatu kuwa, waɗanda suka hau jirgin tare da mugayen karnuka kimanin guda 40, suka nemi jirgin Imhal suka rasa a cikin tekun domin ya ɓace musu sakamakon iskar da take kaɗawa mai tsananin gaske ce game da hazon da ake yi mai duhu. Sai da suka kwana 3 suna tafiya a cikin teku sannan suka iso bakin gaɓa a wata sakaliyar safiya. Ai kuwa suna isowa suka yi kiciɓis da jirgin Imhal a gefen tekun. Cikin hanzari Marwatu ya sa aka saki waɗannan karnuka suka ruga zuwa cikin jirgin Imhal suna neman sa suna shinshine-shinshine. A lokacin da Marwatu da dakarun suka iso gaban jirgin suka caje cikinsa kaf, amma ba su ga Imhal ba. Sai alamar jinin Zawadu da ya zuba a ƙasa wanda har ya bushe. Kawai sai Marwatu ya ɗago kai ya dubi dakarun sai ce, duk yadda aka yi Imhal yana cikin dajin nan, bai yi nisa ba, amma abokinsa Zawadu ya mutu domin babu mutumin da zai zubar da jini mai yawa haka ya rayu. A yanzu za mu bazama a cikin wannan daji, duk inda Imhal yake sai mun riske shi mun kama shi. Sai na cire kansa na tafi da shi zuwa Darul Maut domin sauran fursunoni gaba ɗaya su gani ya zama gargaɗi a gare su don kada wani ya ce zai ƙara yunƙurin gudu a nan gaba. Kuma na san cewa sai Sarki Gurzalu ya ɗaukaka ni ya bani dukiya mai yawan gaske sakamakon wannan gagarumin aiki da zan yi. Kai inda Halima a raye nake son na kamo Imhal domin na mayar da shi cikin Darul Maut mu sake tsare shi, saboda sarki ya fi son su sake haɗuwa a gasar jarumtaka wacce za a yi a birnin Misira nan da cikar kwanaki 11. Maza ku saki karnukan nan su bi sawun Imhal domin suna iya jin ƙamshin mutum komai tazarar da ya basu, kuma suna da ƙarfin gudun da bai isa ya tsere musu ba. Ko da wannan umarni sai dakarun da ke riƙe da karnukan suka saki ragowar zuwa cikin dajin suna masu haushi da falfala azababben gudu. Su masu Marwatu suka bi bayan karnukan da gudu. Marwatu na cikin yin gudun ne sai rauni da ke gefen cikinsa ya motsa, ya ji wani irin azababben zafi da zogi ya shige shi. Bai san sa'ad da ya faɗi ƙasa ba, nan da nan dakaru suka yanyame shi. Ko da ya kwaye rigarsa sai ya ga ashe ɗanke raunin ne ya farke. Cikin tsananin takaici Marwatu ya kwarara uban ihu ya dubi dakarun ya ce, maza ku tafi farautar Imhal, kada ku dawo nan sai tare da shi. Nan take dakarun suka bi bayan karnukan da gudu, shi kuma Marwatu sai ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko zare da allura game da garin magani domin ya sake gyara rauninsa. Al'amarin Imhal kuwa, a ranar da jirgin ya kawo shi bakin gaɓar teku sai ya ɗauko gawar Zawadu ya fita da ita daga cikin jirgin ya nausa da ita zuwa cikin daji. Sai da ya tafiya mai nisa ya iso gaban wani ƙaton dutse, sannan ya sauke gawar ya haka kabari ya binne ta. A sannan ne ya ƙora wa kabarin idanu ya tuno da duk abubuwan da suka faru a baya a tsakaninsa da Zawadu a can Darul Maut. Kawai sai hawaye ya kama zubo masa. Yana cikin wannan hali ne ya jiyo sautin haushin karnukan na Darul Maut. Da yake ya san irin haushin nasu kuma ya san tsananin gudunsu da irin mugun horon da aka basu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Kawai sai miƙe tsaye zumbur ya falfala da azababben gudu zuwa cikin daji. Imhal ya dage iya ƙarfinsa da iyawarsa har yana tashi sama yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyi da suka faɗi ƙasa, amma ko da ya waigo sai ya hango waɗannan karnuka suna neman cin masa. Ai kuwa ba zato ba tsammani sai ya ga To masu sauraro, in ba ku manta ba, a farkon littafin nan kuma farkon labarin mun ji inda Imhal yake gudu, karnukan suke biyo shi, sannan sai aka yanke labarin aka shiga ba da labarin wane ne Imhal. To yanzu mun san wane ne Imhal, sannan kuma daga nan labarin zai ɗora. In ba ku manta ba, dama farkon labarin an faɗa yana gudu ne. To yanzu kuma mun dawo mun ji asalin dalilin da yasa yake gudu, kuma mun ji asalin dalilin da yasa karnukan suke biye da shi. Saboda haka yanzu za mu ɗaura. Ai kuwa ba zato ba tsammani sai ya ga
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.